Abin da muka sani kawai shine duk bala'i da ya taso ma al'umma a duniya, kowane irin bala'i ne ya taso ma al'umma a duniya, babu inda ake zuwa a gudu a je a roƙi Allah sai Ka'aba. Duk inda bala'i ya ta ko ruwa ya ɗauke ba ruwan sama, ko annoba ta faɗo ba rasa yadda za a yi, sallah ake zuwa a tattara mutane a yi. Sai ka zo ka ce mana wai kar a tattaro a yi sallah. Mu dai mun san cewa aka yi firru ilallah, ku koma wajen Allah subhanahu wataala akan abin da ya same ku. Fatawan mu dai har yanzu kuma da fahimtar mu a nan take, duk inda bala'i ya zo haɗuwa za a yi a roƙi Allah, ba kuma a kulle masallaci ba. Wannan akan haka muke. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, ya zaunar da mu lafiya. Ibtila'i da jarabawa da ta faɗo ma wannan ƙasa da kuma wannan duniya, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kare mu, ya kare dukkanin al'ummar musulmi duk inda suke. Abu ɗaya ne zuwa biyu ko zuwa uku nake so in magana da shi akan abin da ya shafi wannan matsaloli ta coronavirus. A mutane da dama a duniya sun fito suna magana, likitoci da dama sun fito suna magana a kan shi, malaman ilimi na addini da dama sun fito suna magana a kan shi. An samu rarrabuwa na magana akan coronavirus. Abubuwan da aka samu shine, wasu malaman sun danganta wani al'amari kamar yadda na yi muku bayani a baya da iftila, wata jarabawa ce da ta faɗo ma al'umma, kuma ya zama wajibi a duba a koma wa Allah. Wasu malaman sun ce wannan abin wato wani abu ne wanda aka ƙirƙiro shi domin a kauda ma musulmi tauhidinsu. To koma dai menene, mu musulmai ne kuma muna da guide, abin da yake guiding ɗinmu, abin da yake shiryatar da mu. So duk wani abu da zai faru a duniyan nan, akwai abubuwan da malamai in suka duba za su fitar da maslaha a cikinsa. Kuma sannan babu wani abu da za a yi wanda za a ce ba aya a kan shi ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi. Duk abin da ya zo akwai magabata da suke taruwa akan wannan matsala kuma su fitar da fiƙihun wannan abin, sannan kuma su fitar da maslahar, sannan su fitar da duk natijoji da ke cikin wannan matsala. To kar abin ya zamanto ana so a yi wasa da kwakwalen mutane. Idan wancan malamai na wancan ƙasa suka fitar da fatawa a ƙasarsu, to su suka san ƙasarsu, su suka san abin da ke tafiya a ƙasarsu. Idan wa'ancan malamai suka fitar da fatawa akan coronavirus a ƙasarsu, su suka fitar da wannan fatawa kuma suka ga ta yi daidai da mazahabinsu. Kada zamanto kuma ana so a juya abin ya zama ya kawo wasu fitina a cikin addini. Addinin musulunci wasɗan ake so ka tsaya, ka tsaya a tsakiya. Idan ka tsaya a tsakiya ba za ka rudu ba. Wannan sako ne ga al'umma na duniya da suke cikin wannan fitina ta coronavirus. Kar wani malami ya zo ya gaya maka abin da ba shi ba, abin da ba shi mazhabinka yake tafiya a kai ba, ba shi malaman ƙasarka suka fitar da fiƙihun abin a kai ba. Sai ya zamanto an ɗora ka akan wani abu wanda za ka zo kai kanka ba gane abin ba. Ina fatan an fahimce ni. Malamai a duniya sun fito sun ba da fatawa cewa sallar jam'i da kaza da taron mutane da kaza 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 duka gashi nan an fitar. To mu dai a ƙaramin iliminmu da kuma ƙaramin saninmu da abin da muke nema na ilimi ɗan kaɗan, mu har yanzu muna nan akan fahimtar fafirro ilallah. Duk wata matsala ta same ka, ku koma ga Allah, ku koma ga Allah, fafirro ilallah. Ya ta ina ne za a koma ga Allah? A ɗaiɗaiku, a jam. Babu gurin da ya kamata mutum ya je ya kusanci Ubangiji shine sujada. So al'ummar musulmi a bi a hankali akan wannan matsala, kar wannan matsala ta taso ta zo ta kuma ƙara haifar da wani rarrabuwar kai. Kullum buƙatar mu al'ummar musulmin duniya shine a haɗe tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Kar wannan abin ya zama ma wasu kasuwa ta tallata wata haja ta su mummuna a zuciyarsu wanda suke so su fitar da ita, domin dama jira suke su samu gaba. Allah yana jin ku, kuma Allah yana kallon ku, kuma Allah yana kallon abin da ke cikin zuciyarku, kuma zai muku hukunci ne akan abin da yake cikin zuciyarku. Yan uwana almajirai da mabiya, mu ba hankali. Duk lokacin da matsala ta zo, shine za a koma ne ga littafin Allah, ga maganar manzon Allah salama. Duk wata fitina da ta taso, da wani abu da ya taso, da wasu rikitoci da suka taso, da wasu fa'idoji da aka ce, da wasu ƙarin abubuwa da za a kawo ma wannan addini, abu biyu ake komawa a kai: Alƙur'ani, hadisin manzon Allah salama. Idan aka fita daga wannan, to sai dai kuma wasu fuqaha wanda za su zauna su duba matsala kuma su fitar da abin da ya kamata. An rarrafa makarantu, an rarrafa masallatai, an yi kaza, an yi kaza. Lokacin manzon Allah sallama an yi annoba. A lokacin manzon Allah sallama an yi annobar zazzaɓi wanda sahabbai da dama sun rasa rayuwarsu. Sai a koma a je a gani, shin me manzon Allah sallama ya faɗa? Cewa ya kar a je a yi sallar jami'i, ko cewa ya kowa ya je gidan shi ya sallah, ko cewa ya kar wanda ya shigo garin da annobar take, wanda yake ciki kuma kai ya fita, yana na a rubuce. Bayan wafatin manzo Allah sallama an yi annoba a Sham, wanda wannan annoba ita tafiyar da Khalid bin Walid. A sanadiyar wannan annoba ya bar duniya. Akwai sahabbai da dama da suka tafi akan wannan annoba, yara da mata. Sai a duba a ga magabata me suka yi. Ba a an daina sallar jam'i ne, ko ko an rufe makarantu ne, ko ko an rufe kasuwanni ne, ko ko wa'anda suke ciki aka ce su zauna, wa'anda suke ciki kar su fita? Matsalar mai sauƙi ce. So wannan ya danganta ga yanayin bincike da kuma nazari da al'umma suka yi akan abin da yake tafiya. Mu dai na gaya muku musulmai ne, ba ma sauka akan tsarinmu na musulunci. Duk abin da zai zo mana za mu sa shi a faifai na musulunci mu gaya me ya ce. Saƙo ne zuwa ga al'ummar musulmin duniya kan coronavirus. Wannan shi ne. Karka saki a maka wasa da ƙwaƙwalwa, karka saki a miki wasa da hankali. Idan fatawar malaman garinku sun ce ba za a fita sallah ba, ba za a fita jam'i ba, karki damu kanki. Idan fatawar garin malaman ku an ce za a fita a jam'i, karka damu kanka. Matsalar da ita ce kullum su ake ka duba ka ga menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuranci, kuma sannan magabata na wanda suka biyo da wanda suka biyo da malamai mai suka ce, sai ka samu sauƙi, zuciyarka ta samu natsuwa. Matsala ce yanzu ta duniya ta coronavirus. Allah ya raba mu da coronavirus. Duk ƙasashen da suka kamu da wannan bala'i, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, kuma mu koma ga Allah da istighfari. Sai abu na gaba da nake so in gaya ma al'ummar duniya akan coronavirus. Wata dama ce ta zo, ko kuma wani abu ne ya zo wanda idan Allah subhanahu wata'ala yana son bayin shi da rahama, zai aiko abubuwa na wa'azi, na tsoratarwa, domin me? Mu koma mu tuba ga Allah. To ga dama ta zo, an rufe makarantu, yaranmu sun dawo gida. Kar mu ba su suna ta wasa a kan titi, kar mu ba su suna ta ƙwallo, kar mu ba su suna ta shirme, kar a zo a ta kunna musu abubuwan shagala. Ya zama wajibi, dama ce wadda da ba mu da ita, mu zauna da su mu yi ta ambatan Allah, muna istighfari, mu sa su su yi su ta karatun Alkur'ani. Wa'annan yara da kuke gani wanda ba zunubi a kansu, su kadai idan muka tattara su muka lakana musu karatun Alkur'ani da addu'o'i, ta dalilin su sai Allah kawo mana sauƙi. Domin mu laifi yayi yawa a gare mu, zunubai sun yi ninku a kanmu. So wa'annan yaran da muke ba tarbiyya, muke tarerayen su, wallahi ko su muka tattara su muka zo muna addu'o'i, muna ta istighfari da mu da su, mu daga hannu mai ta roƙon Allah, to la'alla Allah subhanahu wata'ala zai duba wannan al'amari kuma ya kawo mana sauƙi. Saboda haka kar a bar yara a duk duniya, a tare su, a zauna da su, A riƙa karantar da su. Dama shi yasa ake cewa ka karantar da yaranka Alkur'ani da addini. Idan aka samu irin wannan matsaloli, za ku zauna da su ka ce, wane yi mana addu'a. Yaro ya daga hannu, ɗan shekara 3 ya daga hannun shi yana, Allah ka kawo mana sauƙin coronavirus, Allah ka kare al'umma Annabi Muhammadu da coronavirus. Ɗan shekara 6 ya daga hannu yayi, ɗan shekara 8 ya daga hannu yayi, ɗan shekara 10 ya daga hannu yayi, ɗan shekara 15 ya daga hannu yayi, mamansu ta daga hannu ta yi, kai uba ka daga hannu ku yi addu'a ku shafa. Wallahi Allah zai kawo mana sauƙi. Mu yi da ikhlasi. Ba ina maganan mutanen Hausa ba, kowaye da yake duniya musulmi, to kar a bar yara a ce wai sun zo sun samu hutu. No, a ci gaba da addu'a. Allah shi ya san abin da zai yi akan abubuwan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.